Saƙonmu a wannan wata mai albarka na wannan shekara, muna da saƙonni kamar haka. Saƙo na farko, al'ummar musulmi ta zauna ta kalli kanta, ta duba, ta ga irin ƙalubalen da take ciki. Samu da wani rauni, suka ce, to wai wannan wahanu ya Rasulullah, me ma'anansa? Ya ce, duniya wa karahiyatul maut. Za ku ɗamfari da son duniya, a jarabtu da son duniya, son rayuwa. Wannan duniyar da aka ƙawata ta a zuciyar ɗan adam, to za ku ɗamfaru da ita, son ta ya ɗamfaru a zuciyarku, kuma ba abin da kuke jin tsoro kamar mutuwa. Ku sai da addinin ku saboda ku samu duniya. Ku sai da addinin ku saboda kuna ganin wai ku rayu, ko addinin ku zai samu lalacewa, ko a hisabin addinin ku ne, kun yadda ku ba da addinin ku ku karɓi duniya. Kun yadda ku zubar da mutuncin ku da na addinin ku da ƙiyam ɗinku da akhlaq ɗinku da dukkanin koyarwar manzon Allah sallama saboda karɓi duniya. Wannan abin da manzon Allah ya faɗi, hubbu duniya wa karatu. Za ku ɗan da san duniya, kuma da ku zama kuna ba abin da kuke tsoro a duniya kamar mutuwa. Sai ga shugabanni damuwansu mulkinsu, ba damuwansu al'ummansu ba. Shugabanni na addini ma damuwansu mulkinsu da tabbatan mulkinsu da matsayinsu da ɗaukakansu da abin da za su tattara na duniya, ba su kare mutuncin addininsu ko su kare mutuncin al'ummansu ba. Wannan shine babban damuwar, kuma damuwar mafi girma abin da yake haddasa shi shine abin da muka faɗa, musulmi sun rabu, sun rarrabu, sun kyakketa mutuncin da Allah ya ba su. Da Allah ya ce, "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun," ko a ɗayan ayan, "Wa ana rabbukum fattaqun." Allah ya ce al'umma ɗaya ne, ubangijin ta ɗaya ne. In ku rarraba, ku kuka rarraba, amma Allah ya yi ku ɗaya ne, al'umma ɗaya ne, ya yi ku ubangiji ɗaya ne. In ka ga al'umma ta kyakkece, to ba umarnin Allah ba ne, son zuciyarta ne. In ka ga ta bauta wa wani ba Allah ba, son zuciyarta ne, ba umarnin Allah ba ne. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wannan shine mafi sharrin da rarrabuwa. Duk lokacin da muka rabu, duk lokacin da muka rabu, duk lokacin da muka haɗu, gwargwadon ƙarfin sai mun ana ta abubuwa daban, ana rarrabuwa. Maƙiya ciki da waje, maƙiya cikin musulunci, an kawo su musu wai ƙwaƙwalwa sai sun daga musulunci ba abin suke sai ya kamata. Wannan ɗaya kenan na cikin gida, sa'annan ga kuma na waje. Sa yanzu an ka sai je university, in baka kula sai ya dawo maka ba Allah ya yi. Ta dawo shi ya ɗauki aqidan ilhad, cewa ba la Allah ma shakku aka sa mishi, kuma ba lalai wanda ya sa mishi wannan shakkun ya zama wato wai wani wanda ba musulmi ba ne. A'a, daga cikin sai wani ya kawo masa wani tallan wani abu, a hankali a hankali yana samun shakku har shi kenan sai kaga shi ma yana ɗaukan abin nan. Wannan abu sananne ne wanda suka sani sosai. Daga waje kuma wanda ba musulmi ba kuma nasu ashad, bayan da ba sa nuna ƙiyayya a cikin musulmi. Ya ishe ku misali, in ba ku san komai ba, kun san abin da ke faruwa a ƙasar ku. Kowa ya ji yadda wasu suka yi rubutu suka tura ƙasar Turai ko Amurka, suka ce ana takura wa musulmai a Najeriya, ya suna neman ɗauki, kuma har gwamnatin ko shugaban ƙasar Amurka ya yi magana. Kuna ji kuna gani irin yadda suke ƙoƙarin duk wani abu yanzu mai muhimmanci a ƙasa su danne, kuma su isa zuwa ga yadda suke so su je, kuma su samu damammakin da musulmai ba samu ba, wanda da yawa ban sani ba zai yanke ba zai kare ba. Mukamai da yawa sun kuɓuce daga hannun musulmi sun koma hannun wanda ba musulmi ba a nan ƙasan, kuma bayan da suka iya. Kuma laifin nawa ne? Laifin namu ne. Mu musulmi ne ba mu haɗu mun haɗa kalma, mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, mun tunkari abin da ya kamace mu na addinin ba. Wannan babban matsala kenan na farko. Matsala ta biyu da ya kamata musulmi kalla, komawa zuwa ga addinin mu da koyarwar addini. Da yawa hakan social media da hakan waɗannan abubuwan da na zamani sun lalata ɗabi'a da tarbiyyar samari da yawan gaske da 'yan Mata da yawan gaske, kai wani lokaci har da magidanta maza da magidanta ko me ake cewa to matan aure dai. So da duka ya lalata saboda wannan abin ake ɗauka, ake kalla, ake karanta ko ake ji. Don haka al'umma musulmi, dole kowane ɗan mu ya tsaya wajibinsa. Muna mu daina wasa cikin wajibinmu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba uban da zai wuce sirati sai an tambaye shi akan amanar da aka ba shi da yaya. Kowane ne, sai an tsaye da shi an ce, ina amanan da muka baka na 'ya'yanka maza? Ina amanan da muka baka na 'ya'yanka mata? Ɗaya bayan ɗaya. Ina amanan da muka baka na iyalinka, matanka? Shin ka riƙe su, kai tarbiyyar su, ka cika Qur'ani, zancen Qur'ani da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara? Sai an tambaye ka, sai an tambaye kowane ɗaya daga cikin al'umma. Saboda ashe ba abu ne da za mu yi wasa da shi ba. Ko mutuwan nan ba wasa ba ne, hakika ce. Ko mun kafircin mutum, bai taba kafircewa musulunci ba, bai taba kafircewa mutuwa ba. Ko mun kafircin kafiri, bai taba cewa ba a mutuwa ba. Dole ya yi da mutuwa. Ba wanda ya taba cewa wallahi ba a mutuwa. Sai dai su ce in hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahya na mutu wa nahya wa nahya ila dar. Sai dai su ce irin waɗannan zantuka, amma dai sun yi da dole akwai mutuwa. Saboda sai an mutu kuma sai an tambaya, sai an yi hisabi, sai an tsaye da mutum an tambaye shi. Don haka ne wajibinmu ne mu tsaya mu kula da waɗannan. Sannan abu na uku na ƙarshe shine muna jawo hankali ga shugabanninmu da jagororinmu na addini da jagororinmu na siyasa, su yi ƙoƙari su ji yadda za su bi su haɗa kawunansu, musamman 'yan arewa. Ka ɗauki 'yan siyasa a arewa, duk manyan 'yan siyasan arewa an rarraba su, sun kasa haɗin kansu. Idan ko ba su haɗa kai ba, shi shugabanci da Allah yake baku da jagoranci da karɓuwa da matsayi da Allah ke baku, jarabawa ce, amana ce. Cikin yadda za ku riƙe amanan shine ku yi ƙoƙari ku haɗu. Masu magana suna cewa idan giwaye suna faɗa, ba wanda yake shan wahala kamar ciyawa. Shi za a tattake a tattake, amma ƙarshe dai giwan nan da wuya ɗaya ya kashe ɗaya, sai dai ɗaya arewa, ɗaya kudu, ɗaya gabas ko ɗaya yamma. Ƙarshe dai za a gama faɗa. Wa ya sha wahala? Ciyawa. To duk in manya suna faɗa, ba wanda yake zama victim, yake zama shine hayan, to sai mene? Talaka. Saboda dole ne, wajibinmu ne shugabanninmu a jawo hankalinsu su lura da amanan da Allah ya ba su na al'umma, su haɗa kai a matsayinsu na 'yan ƙasa, musamman musulmi daga cikinsu, musamman 'yan arewa, su haɗa kawunansu, su yi ƙoƙari su kau da kai akan ƙananan saɓani domin su ceto al'umman nan daga ramin da take ta faɗawa, tana zurmukawa, an rasa wanda zai je tallaba ya sa ma abin waigi. A kullum ƙara zurmukawa faɗawa ake, a ko ɗan waigi a sa ma abin ya tsaya tukuna, a hanyar tunanin ma yadda za a yi a ɗago ta a dawo da ita. Kamar mota ne tana tare ba akan wani gangara mana, an rasa mai zuwa ya sa mai waigi, ballantana kuma a yi tunanin jinsa zuwa gaba. Muna kira ga ɗan uwa, duk wanda za su ji wannan, su duba girman Allah, su duba amanar da Allah ya ba su, su yi ƙoƙari su bi duk yadda za su bi domin haɗin kan al'ummar musulmi ta kowane fuska, 'yan siyasa mu, musamman 'yan siyasa, domin idan ba su haɗu ba to al'amari zai lalace in suka ci gaba da faɗa. Ka ji wannan jihar da gwamnan da ya sauka da wanda ya hau ana faɗa, ka ji wancan jihar da gwamnan shi da wanda ya sauka da wanda kaza, ka ji wancan jihar da shugaban kaza da kaza. Duk manyan dai kowa yana ta faɗa, yana la'antar ɗan uwansa, yana ƙoƙarin ya zage shi, ci mutuncinsa, shi ma yana ƙoƙarin yi wa ɗan uwansa. Wannan kuma ba koyarwar addini ba ne. Allah madaukakin sarki ya dacar da mu, Allah ya karɓi ibada mu baki ɗaya. Alhamdulillah, muna fatan Allah ya iya mana, ya riƙa mana, ya kawo mana faraj, mafita a cikin wannan shekara a farkon albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba manta ba, muna cikin karatu ne a cikin Suratul A'raf. Muna magana akan kissan nabin Allah Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Ci gaban kissan annabin Allah Annabi Shu'aib, tunda a baya Allah ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. A ɗafi shi Annabi Shu'aib mun aiko shi zuwa ga wasu jama'a. Jama'an nan nashi su ne ake ce ma ashabul aika. Me aika din? Wata bishiya ce suna bauta mata, sai ka ji wance ashabul aikati. To aika wata bishiya ce da mutanen Annabi Shu'aibu suke bauta ma. Ina ne garinsu? Madiyan. Madiyan ina yake? Madiyan wani gari ne yana arewa maso yamma na ƙasan Jaziratul Arab, na Jaziratul Arabiya. Wato dai a taƙaice yana nan a cikin garin Saudiya na yanzu, yana wani wuri da ake cewa Tabuka, wanda Tabuka cikin wurare ne wanda Annabi sallama ya je yaki, wanda Qur'ani ya yi maganan sa, law kana aradan qariban wa safaran qasidan lattabuka walakin ba'udat alaihim shuqqa wa sayahlifuna billah. Haka dai Allah subhanahu wataala. To wannan garin ga Tabuka, wani yanki yanzu ana ce wajen ko Bada, ana ce wajen yanzu Bada, ba ayin da ai ba da ai, ana ce wajen haka yanzu. So wannan wurin a nan ne ga gefen Tabuka, ko kuma ka ce wani gari ne da yana jingine da Tabuka. To Tabuk ɗin nan kuma nan ne inda aka je yaƙi, munafakai suka ƙi fita saboda da farko yana da nisa tsakanin shi da Madina. Duk masu zuwa ziyara da yawa ba sa iya zuwa Tabuk. Yawanci akan je Ƙiblataini, a je Uhudu, a je kaza, a je irin waɗannan wuraren duka, a je duka ɗan inda ake zuwa, amma ba a cika zuwa Tabuk ba, kuma ƙila saboda nisan sai. Da lokacin da za a je yaƙi Tabuk, sai munafukai suka ce, kai, da wannan zafin rana da wannan rashin guzurin za ku je Tabuk? A mu ba za mu je ba, za mu karɓi uzuri, mu ce muna da uzuri. Suka ƙi tafiya, da yawa suka ƙi tafiya, kuma ita ce yaƙi guda ɗaya ba irin ta ba. Manzo Allah sallama in zai je yaƙi zai ce ku zo mu bi ta ɓangaren arewa nan. In an je ce to mu ɗan ƙara gaba kaza, mu ƙara har daga baya sai ya faɗi gagarin da za an kusa ko ana ƙoƙarin shiga wurin. Amma nan tun daga cikin masallacin shi a Madina ya ce Tabuk za mu shi kawai nan za mu. To a nan ne aka bambance tsakanin munafukai da muminai. Aka samu muminai kadai suka ibin manzon Allah zuwa Tabuk. Shine Allah ya saukar da wannan aya. Za su ce la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harra. Ka tsaya abu za su ce kai kai da zafin da za ku tafi wannan zafin ka. Allah ya ce ku ce musu zafin jahannama ya fi wannan da suke gani ashaddu harra law kanu ya'lamu ko yafqahu. To wannan gari na Tabuk ne, Tabuk ne shine inda aika yake. Amma mutanen nan kamar yadda ka sani ba irin sauran mutane ba ne, ba irin wato mutanen annaba irin su Annabi Ayyub da sauransu ne, a su Larabawa ne. Sai daga cikin al'arabu ba'ida da ɗaɗɗun Larabawan nan na baya, garin Larabawa ne. Annabin da aka aiko musu da shi Balarabe ne, Annabi Shu'aib. So daga mutanen garin Larabawa ne, cikin garuruwan Larabawa ne. Ana gaya maka daga Madina ma ga nisan shi misali. Sa'annan bayan haka wannan garin dai yana da wani kissa kuma a Ƙur'ani da ya faɗa, shine garin da annabin Allah Annabi Musa ya gudun hijira lokacin da aka Fir'auna ya neme shi ko mutanen gari suka nemi su halaka shi, sai ya hijira zuwa ina? Ya hijira zuwa ga Madiyan. Ya tafi zuwa Madiyana. Shine inda wajada min dunihi imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qalat nasqi hatta isdira ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahum. To a nan duka garin haka abin ya faru. Kuma annabin Allah Annabi Shu'aib din yayi zamani da Annabi Musa, shine har ya je ya sami shi yana dattijo, ya bashi auren ɗaya daga cikin waɗannan yaya. To maganan mutanensa ne, bayan ya ja in ja da su, ƙarshe sai manyan jagororin garin suka ce ya ƙalal mala'u. Da kaji an ce mala'u, to manya ne da suke da faɗa aji, masu dukiya da masu mulki, suna yake cewa mala'u, manyan da suke da faɗa aji saboda dukiyarsu ko saboda mulkin da suke da shi, to sai a ce masu mala'u. Qalal mala'u alladhina istakbaru, waɗannan manyan da suke da girman kai suka ƙi bin Allah, addinin Allah, min ƙaumihi, daga shi jama'ar annabin Allah Annabi Shu'aib, suka ce lanukhrijannaka, lallai ba makawa za mu kore ka, za mu fitar da kai daga cikin garin nan, ya Shu'aibu, ya kai Shu'aib.
Wallazina amanu ma'aka, ba kai kadai za mu kora ba, za mu haɗa hadda wanda suka ba da gaskiya da kai. Min qaryatina, mu kore ku daga garinmu, wa aula ta'udunna fi millatina. Ɗayan biyu ne, ko mu kore ku ko kuma ku dawo cikin addinin. Ba an ce su dawo don sun taɓa yi ba ne, abin da suke nufi Larabci ko ma Bahaushe yana da irin wannan, ya ce ya dawo ba don ya taɓa yi ba, ya dawo ai akan kaza, dama shi ba bai taɓa yi ba, maza ce ya dawo daga ra'ayi kaza, ya dawo kan ra'ayi kaza, dama ko bai taɓa yin ra'ayin kaza ba. Ba ana nufin in an ce ya dawo ya zauna a ciki ba ne ya da na Shu'aibu bai taɓa bautan wani ba Allah ba. La ta'udunna ana nufi dai sai kun zo mun yi addinin mu da ku, tare da ku, ko kuma mu kore ku, ba wai ku dawo dan ku taɓa yi ba. Min fi millatina aw qala aw law kunna karihin, sai ce aya ko da ku mu ai mun kasance masu kin addinin naku, ko da haka za ku iya tilasta mu dawo? Wato dai ai mu ba za ku iya tilasta mu akan mu dawo addinin ku ba, tunda mu ba za mu yi ba, muna masu ƙiyayya daga wannan addini naku. Qad iftaraina.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها.
Na'am.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله، إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labari. Mu nutsu da kyau mu ji Annabi Shu'aibu yana tattaunawa da kafirai, amma ka ji irin kalmomin da yake faɗa musu, ba tozarci, ba wulakanci, ba nuna su ɓatattu ne. Shi kuma Allah ya aiko shi, suka musanta shi, suka ƙaryata saƙon Allah, amma Annabi Shu'aibu cikin lalama yake ba su amsa ko sun faɗa mishi magana mara kyau. Annabin Allah aka kalla aka ce ko dai ya dawo ya shirka, ka duba girman maganar nan. Amma bari ka ji amsa ne ce qad iftaraina ala Allah kadiban. A mun kirkira ƙarya idan mu in udna fi millatikum, mun kirkira wa Allah ƙarya idan muka dawo cikin addinin ku. Ka ji magana cikin sauƙi. Ba da izar jana Allah minha, bayan dama Allah ya tsayar da mu daga shirka, ai ba ma dawo bayan Allah ya tsayar da mu. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allah rabbuna, ba da mu iya dawowa cikin wannan addinin naku ba, sai dai kuma mu ba muna faɗa cikin gadara ba ne, illa an yasha Allah rabbuna, sai dai abin da Allah ya so yi da mu bayan sai. Ka ji tawaru na annabawa, bai ce mu mun bugi ƙirji ba za a'a, sai ce mu din bayan Allah ne, amma mu dai ba za mu dawo ba, amma abin da Allah kuma ya so da mu ba za mu iya hana Allah ba, ba mu Allah tilas, illa in sha Allah rabbuna, sai dai abin da Allah ya so mu. Allah nan dai shine rabbuna, Ubangijinmu, mun imani da shi akan abubuwa guda uku. Shi ya halicce mu, mu din mulkin sa ne, ba na kowa ba ne. Shi ke kula da rayuwar mu tun daga komai namu gaba ɗaya, tasarrufin mu yana hannun Allah ne. To mu mun yarda da wannan. Allah tawakkalna, rabbana iftah bainana. Ala Allah ya ce ala Allah tawakkalna, mu mun dogara ga Allah ne. Duk amsa ne ke ba kafiran ne, mun dogara ga Allah ne. Sai addu'a a ƙarshe, rabbana iftah bainana, ya Allah kai hukunci. Iftah bi ma'ana hukum, rabbana hukum ma'ana rabbana iftah, rabbana hukum, ya Allah kai hukunci, bainana wa baina qaumina bil haqqi, tsakaninmu da mutanen nan namu kai hukunci da gaskiya ya Allah. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allah kai ne mafi girman ko mafi girman mafi alkhairin masu hukunci. Fatihin a nan bi ma'ana na hakimi. Allah kai ne mafi girman mafi alkhairin masu hukunci. Bai tsaya ba na.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم
Ka riƙe qala alladhina kafaru, alladhina istakbaru. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qala alladhina istakbaru, masu girman kan nan, wanda girman kai yafi yawanci yana zuwa ne saboda mulki ko saboda dukiya. Tir wanda ya fi lalacewa shine wanda ke zuwa saboda ilimi. Da kaga mutum mai ilimi yana girman kai, to wannan girman kai ya fi kowanne lalacewa, ya fi kowanne zama lalatacce cikin masu girman kai. Ilimi kamata ya duk da mutum ya ƙara da wani a cikinsa, to ya sa mishi mene? Tawalu. Shi yasa duk wanda ya fi ilimi, to ka'ida ya kamata ya fi tawalu. Duk inda iliminsa ya ƙaru, to zai ƙara tawalu. In ka ga mutum na da girman kai, to mafi munin girman kai kenan. Duka girman kai ba su da kyau, mummunan ɗabi'a ne. Allah ya ce alkibriya ridai wal azmatu izari, faman naza'ani fi wahidin minhuma alqaituhu fi an-nari wala ubali. Allah ya ce kaga girman kai ni kadai na isa in, kaga nuna isa ni kadai ne nawa ne. Duk wanda ya ce zai ɗauka ɗaya daga cikin sifofin nan nawa ya yafa ma kansa, zan jefa shi auta, ba zan koma ta kanshi ba. Saboda haka nan malami sai kamata su fi kowa tawalu. In ka ga malami na girman kai, to wannan abin nan shi ya fi na masu sarauta muni, lalacewarsa ya fi na masu lalatattun masu mulki, ya fi na lalatattun masu dukiya. Allah ya kiyaye mu. Qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumi wa qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumi. Kaga tattaunawa bai tsaya ba, sun ci gaba da ja'in ja da annabin Allah, Annabi Shu'aib. Suka ce su masu girman kan nan, al-mala'u ɗin nan dai, manyan jagororin shugabannin garin, alladhina kafaru, wanda suka kafirce, sai suka ce daga cikin mutanensa, suna cewa ƴan uwansu la inittaba'tum shu'aiban, in kun bi Shu'aibu fa, in kuka bi Shu'aibun nan, to da kun bi shi, innakum la khasirun, idan la khasirun, ko din da ku zama batattu take, idan take kun zama masu hasara, hasararru. Suke yekuwa suke gaya wa jama'a. To na.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Allah sai yake ta injan su, sun ja da annabi, sun ja, sun ja da annabi Allah, Annabi Shu'aibu. Sai Allah ya kawo tsawa, shikenan sai ta afka musu gabaki ɗaya. Fa asbahu fi darihim jasimin, sai suka zama dusan, wato gawa da aka kifar da shi, goshinsa da gwiwarsa na ƙasa, to su ne jasimin. Sai suka zama a kikkife kawai, gawawwaki a kikkife, goshinsu ya tarni a ƙasa, hancinsu ya sha ya turzu a ƙasa, guwayensu sun turguzu a ƙasa. Sai Allah ya siffanta to jasimi, shine ma'anin mutumin da aka ɗaga shi, aka kifa shi, hancinsa da goyinsa suka kifu a ƙasa, to jasimi ne kenan. Sai Allah ya sa duka garin gaba ɗaya sai suka zama haka. Alladhina kazzabu shu'aiban.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها.
Na'am.
الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Alladhina kazzabu shu'aiban ka'an lam yaghnaw fiha. Alladhina kazzabu shu'aiban kanu humul khasirin. Ka duba yadda aka maimaita abun nan guda biyu. Alladhina kazzabu shu'aiban, wanda suka karyata Annabi Shu'aib, ka'an lam yaghnaw fiha, kaman ba su ne suka wadatu, suka zama masu wadata a garin bajiya, kaman ba su ne a jiya suke hawa abin hawan da suka so, suke zuba sutar da suka so, suke da bayi da mata da kuyangu da hidima da gonaki da duk abin da ake buƙata na jin daɗin duniya, ba wanda Allah ya yi musu a jiya. Amma a yau sun zama dusassu, sun zama kifaffun gawawwaki, ba guda ɗayansu da ke motsi, ɗayansu tak ɗaya ba wanda ke motsi, duk sun kafe, sun kaf, sun bushe, sun kifu a cikin cikunansu da ƙafafuwansu da gwiwoyinsu. Sai Allah ya sake cewa allazina kazzabu shu'aiban, wanda suka ƙaryata annabin Allah, Annabi Shu'aibu, kanu hum khasirin, su ne masu hasara. Sun yi hasara, hasara kashi biyu: sun yi hasarar duniya, sun yi hasarar lahira, khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. Allah ya ce duk wanda ya hasara nan guda biyu, to shine mafi girman asara. A ce mutum ya rasa duniya, ya rasa lahira, ya rasa duniya, ya rasa lahira, babu kuma alkhairi a rayuwa kan mutum ya samu biyun. Ma ahsana ad-din wa dunya idza ijtama'a wa ma aqbal al-kufr wal iflas bir rajul.
Ba abin da ya fi girma da girmamawa Allah ya ba mutum duniya a duniyar nan, kuma ya ba shi dacewar lahira, ya samu biyun. Babu hasara kamar mutum ya rayu da kunci a duniya, a gobe a lahira ya shiga cikin wutan jahannama. Allah ya kiyaye. Wannan shine bala'i mafi girma. Ga wahala a duniya, kaga talaka mala tibis, talauci ta ishe shi, fatara ta ishe shi, kuma ga kafirci, ya mutu a haka. Subhanallah, hasarar duniya wal akhirah, zalika huwa khusranul mubin. Ba wanda ya cancanci a yi mishi kuka kamar wannan mutum, ya sha wahalar duniya, a gobe a lahira kuma ya shiga wutan jahannama. Allah ya kiyaye. So Allah subhanahu wataala a nan ka lura ya maimaita wannan abun guda biyu: alladhina kazzabu shu'aiban, alladhina kazzabu shu'aiban. Ba haka kawai ba ne ai. Ai za a yi cewa alladhina kazzabu shu'aiban ka an lam yakunu fiha wa kanu humul khasirun, shikenan. Amma sai ka ce alladhina kazzabu shu'aiban ka an lam yakunu fiha, alladhina kazzabu shu'aiban kanu humul khasirin. Ana maimaita maka, ana nannaga maka, ana nanata maka, ka gane hasara. Babu hasara mafi girma kamar saba wa manzanni. Hadda an halakar da su, annabinsu bai bar musu magana ba. Me ya ce musu?
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. Allah subhanahu wataala bai bari ba. Sunnan annabawa suna da tausayi da jin kai. Ko an halakar da mutanensu, sai sun bi idansu, sai sun bi wurinsu, kuma suna magana da su, suna gawa wakin manzo Allah ba yi haka ko da aka je aka kashe mutanen nan a yaƙin da aka yi na Badar, aka kashe su. Dama kafin a yi yaƙin ya ce nan ne za a kashe wani, nan za a kashe wani, kun ga can daidai can wani zai mutu, za a kashe shi can, duk ya faɗin da za ka kashe kafaran nan manya. Bayan an kashe su, sai ce to na faɗa muku, ne muku wa'azi, kun ƙibi, to yanzu gashi lamarin Allah ya riga ya faɗa a gare ku. Sai sahabbai suka ce haba ya rasu, kake magana da gawa? Ya ce ai ku ɗin ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, yadda kuke ji haka suke ji, su ɗin ma wai ba ku fi su ji. Saboda haka gawa na ji, gawa da na musulmi da wanda ba musulmi ba, in ya rasu duka yana ji, duka suna ji, ana faɗa musu magana suna kuma jin abin da ake faɗa. Shi yasa aka ce ma in ka je za ka wuce makabarta an rufe, ka ce assalamu alaikum ahla darul mu'minin, antum kama kunna fala budda an nakuna kama kuntum, antum sabiquna wa nahnu lahiqun, la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ka gaya musu magana kana yi kaman kana yi da hira da mutumin da ke kusa da kai, kana magana da su, aminci Allah ya tabbata a gare ku, ba a gare su ba, ku nake magana da ku, wato suna jin ka. Yanda muka rayu, yanda kuka rayu, yanda kuka rayu, mu ma haka gashi nan muna rayuwa, kuma za mu koma kamar yadda kuka koma. Kana magana da su don mene? Dan suna jin ka. Sannan ka musu addu'a. Saboda haka wannan shi ne. To Annabi Shu'aib fatawalla anhu, sai ya kauce ya juya ya ba su, yana cewa ya qaumi laqad abli wa qala ya qaumi laqad ablagtukum. Nan qala fatawalla damirin na koma zuwa ga Annabi Shu'aib. Man waye ya tawalla ya juya ba Annabi Shu'aib? Kissan sa ake fada. Ya qaumi, ce ya ku mutane na, shi mutanen wani? Mutanen abi Allah Annabi Shu'aib. Laqad ablagtukum risalati, na haƙiƙa na isar muku da saƙonnin Allah malicina, wa nasahatu lakum. To kaga a nan ana ƙaryata wasu mutane da suke cewa annabawa ba su da wani saƙo, in su isar da Qur'ani sun gama. A wannan ayat ta ƙaryata. Ya ce ablagtukum risalati rabbi, na isar muku da saƙonnin Allah, sai ce kuma wa nasahatu lakum, na kuma yi muku nasiha. Duk wanda ya ce maka in annabi ya zo ya fara kawo Qur'ani ko littafinsa, iyakanta an karɓa za a ƙyale shi, ba gaskiya ba ne. A nan ka aya ta ce na isar muku da saƙonnin Allah, ni kuma ta ɓangare na wannan sahatu lakum, na yi muku nasiha. So da haka nan ba daidai ba ne a ce za a ije Qur'ani, za a ije sauran dukkanin abin da aka samu daga manzon Allah, a ɗauki Qur'ani kaɗai. Ka san mene haka ke nufi? Yana nufin duk abin da addinin musulunci ya koya mana mu ije shi. Addu'an da ya koya mana za mu shigo masallaci mu ije.
Addu'an da zaka shiga masallaci, zaka fita masallaci ka ije. Addu'an shiga banɗaki ka ije. Addu'an fitowa banɗaki ka ije. Addu'an cin abinci ka ije. Addu'an gamawa ka ije. Duk wani abu da Allah ya ce mu yi shi ko ya umarce mu yi ta hannun manzon Allah sallama ba shi a Qur'ani, to wannan a ije su. Duk waɗannan abubuwan an zabtare. In gawon ku ya mutu, kar ku mishi wanka, kar ku mai sallah, duk ba shi a cikin Alƙur'ani ƙarara ka fito da shi ba shi. Duk waɗannan abubuwan, in gawon ku ya mutu, kawai ku je ku jefar, irin yadda ake jefar da awaki ko kaji sun mutu. Shi ne ma'anar shi ya zama mushi. Kakku mai sallah don ba shi a Ƙur'ani, kakku mai likafa ba shi a Ƙur'ani, kakku mai wanka ba shi a Ƙur'ani, kar ku kaza. Duk manzon Allah ya koya mana wasu. Duk mutunci ne da daraja da ɗaukaka na mutum musulmi, Allah ya maimaye, ya faifaye shi, ya kawo mishi ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ya ce duk wannan kawatar da shi, ba ruwanka da shi. Yanzu a cikin musulmi wa zai dai mutu a ce ba za a ci wanka ba? Musulmi ya mutu sai ya ce shi ba za a yi wanka ba, ba za a ɗan samu ya kafar na kwanan da ake sawa ba, ba za a je a yi kabari irin lahadi ko shi ko a saka shi da ake sawa a wata musulmai ba. A shi tunda ba shi a Ƙur'ani an haɓa inda musulmin da zai yi da wannan, to sai ya da wancan fahimta. So da haka ba daidai ba ne don wasu na faɗin kurakuran wasu mutane wanda mun yarda suna da kurakuran, to ba kuma daidai ba ne su kuma mu ce su daidai suke kai. A'a, ba daidai ba ne. Abinda ba daidai ba suka faɗa na waɗanda suke muke ganin ba daidai ba ne, sun shiga cikin hurmar manzon Allah da darajansa da hurmarsa da alfarmarsa sun keta wannan abin, ba za mu taɓa yarda da shi mu imani da shi da mu yarda da shi abin da waɗancan suka yi ba. Su ma waɗannan kuma masu zagin su su fake da wannan su ce mu kuma su jawo mu. A'a, ai ba za mu taɓa haɗa ruwa ba, za a haɗa ruwa da kwata ba. Ai ba zai yi a haɗa ruwa da kwata a sha. Ruwa daban, alma'u safi daban, ruwa naƙi tataccen ruwa da kyau daban, kwata gurɓatacce kuma daban. Sai da ba mu yarda da abin da waɗancan suke faɗa ko hadisan da suke fassarawa irin fassararsu da ya saɓawa musulmin duniya gaba ɗaya ba, wanda ya shiga mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi ba. Haka nan kuma ba mu yarda da masu rusa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, bari in faɗa muku, duk ba Tijjani ma ba zai wannan abu. Duk ɗan Tijjani da ya san abin da yake ba zai wannan abu. Idan baka sani ba kana ɗan Tijjaniya, to ka sani yau, ka san waye shehin ka, Shehu Tijjani. Duk duniyar waliyai, idan aka faɗi Shehu Tijjani ana jinjinawa. Shehu Tijjani ya yi karatu na ilimi da yawa kafin ya koma ya dutsa a cikin harkar tasawuf. Amma abin da zai baka mamaki, magana ne mai muhimmanci. Wannan magana, ɗaya daga cikin manyan magabata wanda ya rubutu a kan Tijaniya cikin almajiran ko abin halifofin Shehu Tijani ya faɗi wannan magana a cikin littafinsa, shine Sukairij Ayyash. Imam Sukairij ya ce Shehu Tijani bayan ya gama karatu da yawa da karantarwa da ilimi, a ƙarshen rayuwar shi sai ya koma ya zauna, ba littafan da yake karantawa bayan Alkur'ani sai littafai guda biyu kawai. Duk littafan karatu da ilimi ya ije su, ya ba karanta su. Ƙur'ani kada yake karantawa sai wasu littafi guda biyu. In dai littafin da wani ɗan adam ya rubuta ne, ya ce littafai biyu yake karantawa. Littafi na farko shine Sahihul Bukhari. Littafi na biyu shine a littafin nan na Antaki, Daudul Antaki. Ya ce banda su ba wani littafin da Shehu Tijjani ya muhimmanta karantawa, wanda ke gaban su kawai shine Qur'ani. Sai yau kai kana zaune, sai wani ya zo ya ce maka kana wai Batijjani, ya ce maka wannan Sahihul Bukhari ƙarya ne. Ya ɗauko Ruwan Bagaja, ƙasar Ruwan Bagaja, littafin tatsuniyoyi, sai ya ce da su da Bukhari duka ɗaya, haka suke. Ya ce haka suke. Wai kuma kana mai jinjina, kana mai kabbara, kuma ka ce kai almajirin Shehu Tijjani. To shehin ka Shehu Tijjani har yawan duniya ba da tafin da yake muhimmanta karantawa kamar Sahihul Bukhari. Su ke nan littafai guda biyu ne bai yana karantawa. To shi ko musulmi ina ya kai? Ka san ashe kenan wannan fasarar shi kana bin wannan maganar mutum Ka ije layin ka na Tijjaniya, ka ije shehin ka na Tijjaniya, ka kama kai. So da haka nan ya kamata duk abin da za mu yi mu rinka yin shi ala basira. Mutum dai da ilimi, to ko Qur'ani mutum ya ce zai bi zalla, dan Allah ya daga Sahih Buhari ya ce da su da ruwan magana ta yi. Dan Allah ayoyi nawa ne a cikin Sahih Bukhari? To in an cire Sahih Buhari ya cika? In ka cire duk ayoyin da ke cikin Sahih Buhari, Sahih Buhari ya cika? Bai cika ba ai. Sai ka haɗa dukkan ayoyin da ke cikin Sahih Buhari ya cika, sai ya tattara maka da su ya ce duka da su da ruwan Bagaja ɗaya ne. Kenan ya zaga har mene? Har Qur'ani ya zaga kenan. Kenan har Qur'anin ma ya zaga. Ƙoƙarin ya zagi Buhari. Saboda mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Duk waɗannan abin da ake karantawa ake faɗa mana, malaman mu sun gani, kuma akwai fassara da bayanin da suka yi wanda ya tafi da daidai da maqasid na shari'a. To mu je mu bi abin da malaman mu suka yi, ba abin da wani kawai zai zo ta faɗa mana ba, dan Allah ya bashi kaifin baki da magana, ba littafi ba, ba aya ba hadisi, yi ta maganganun shi kawai saboda yana burge mutane da daɗin bakin shi da salon maganganunsa, shi kenan sai mutane su zo su ce to Allah ya kiyaye mu. Annabi sallama ya gaya mana akwai wasu du'at ala abwabi jahannam, wasu masu da'awa za su tsaya ƙofar jahannama ne su ga su, duk wanda ya karɓa musu za su ɗauke shi su jefa shi a ciki. To mu kiyaye da waɗannan masu da'awa ala abwabi jahannam, suna tsaya ƙofar jahannama ne, da an amsa kiran su to sai su jefa mutumin da ya amsa a cikin jahannama. To Allah ya kiyaye. Saboda haka nan annabi Allah, annabi Shu'aib ya ce na isar muku da saƙonnin Allah, kuma ni ma akan kaina wannan sahatu lakum, na yi muku nasiha, na yi muku nasiha. Amma yaya abin takaicin da za a yi akan mutane da suka riga suka zama halaka ko suka zama wanda Allah ya rubuta musu tabewa, ai ba ka da yadda za ka yi musu. Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta musu tabewa. Saboda annabawa suna isar da saƙon Allah, kuma sukan yi nasiha, su ƙara da nasihohi daga wajensu, su ƙara da sharhi da bayanin au gundarin abin da Allah ya sauka. Shine Allah ya ce manzo Allah ya tabayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da Alqur'ani ya Rasulullah, amma ka ƙara dan ka ƙara bayani, ka bayyana wa mutane abin da aka saukar maka. Wannan shine zaka samu da yawa in ba ɗaukan hadisi da yawa, Qur'ani ma ba zai gano ba. Allah ya ce hatta ya tabayyana lakum khaytul abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama. To shikenan sai a zo a ce ga zare ga zare, fari ga baki. Mun jima mun zo yin sahur, mu ije farin zare da bakin zare, wanda idan mun gane ga farin ga bakin, to lokacin sahur ya wuce. Ba haka ake nufi ba. Abinda ake nufi shi da manzon Allah ce wannan khaytul aswadin ana nufi da shi duhun dare ne. Wannan khaytul abyad ɗin nan ana nufi da shi ba bakin, ba farin zare ba ne, ana nufi da shi wato washewar alamar hasken mene alfajir. Shikenan Allah ya dace da mu. Na'am.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Na'am. وما أرسلنا من قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. Allah ya ce wa ma arsalna, wannan kuma ga an halakar da mutanen Annabi Shu'aib ba wai sabon abu ba ne. Wa ma arsalna, ko ba muna halakarwan kawai haka nan ba ne, a'a, wa ma arsalna, ba mu taba aikawa fi qaryatin min rasul min nabiyyin ba, ba mu aika wani annabi a wata ƙarya ba, a wani gari ba, illa akhazna ahlaha bil ba'sa'i, face sai mun jarabci mutanen garin da ba'sa'u wad-darra, cutarwa ne, cutarwa da ya shafi lafiya ko cutarwa da ya shafi dukiya, cutarwa da ya shafi lafiya da abin nan a ce mishi darra, cutarwa da ya shafi wato yaƙe-yaƙe da tashin hankali da firgici a ce mishi darra. To duk waɗannan sai mun musu, a kawo musu wannan kalar, a kawo musu wancan kalar, dan dai la'allahu yadarra'un, ko sa faɗaka su wa'aztu da wannan cutar wanda aka yi musu, su gane annabin nan fa gaskiya ne, don haka mu imani da shi sai Allah ya ɗauke mana wannan bala'i. To duk an jama'a sai Allah ya aiko musu da wannan, amma sai su kafirce, wasu kuma sai su imanci, mun yadda ka roƙan mana Allah ya yaye mana, sai Allah ya yaye musu. In ya yaye musu, annabin Allah ya yi addu'a ya yaye, shi kenan kuma Sai kuma abin su sake koma cikin bala'i, su sake koma cikin bala'in kafirci da girman kai. Sai su sake fitinar ta sake dawo musu ko wata kala, sai ce yanzu mun imani da Allah da gaske, ka roƙon mana Allah ba za mu sake koma cikin ɓata ba. Sai ya roƙi Allah, sai ya kwaranye. In abin ya kwaranye kuma sai sake koma cikin kafirci. Shi ne Allah sun tana ce ba fa muna azabtar da nau'a da mun ce su yi imani sun ki imani mu azabtar da su ba ne. A'a, wallahi sai an aiko annabi, sai ya kawo musu saƙon Allah, sai sun kafirce, sai Allah ya kawo musu alamomin wannan annabin gaskiya da sun ji a cikansu, sun nemi annabi ya nemi musu ɗauki daga Allah, ya nema an ɗauke, su koma cikin kafirci. Sai sun yi alƙawari da shi su adadi mai yawa, sannan a ƙarshe Allah subhanahu wataala ya halakar da su, halakar wanda babu kuma ba ta da abin nan. In Allah ya aiko da azaba kuma ta ƙarshe, to baya ɗaukewa, bai taɓa ɗaukewa, bai taɓa ɗaukewa ba sai mutanen annabi Allah, annabi Yunus, su ne kaɗai azaba ya zo musu. Annabi su bayi nan suka nemi annabi Yunus, annabi Yunus ba shi kusa, ya san Allah zai azabtar da su, amma Allah bai ce ita ba, shi kuma ya kama kai ya tafi. To sai Allah subhanahu wataala ya kuma musu da azaba. Wannan azaba sai ta zama dalilin Allah ya ɗauke su, saboda annabinsu ya ɗan yi gaggawan bebi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko masa bana manzanci ya riga ya fita kafin izinin Allah. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake ma al'umma. Illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dara'i la'allahum yadarra'u. Mun karanta aya dai sai mu tsaya.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Na'am. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. Allah subhanahu wataala sai ya ce summa baddalna, idan mun aiko musu da bala'i su ji a jika su sha wahala dan su imani, idan suka yi imani ko suka yadda a baka suka koma suna rajin annabin su ya roƙa Allah, sai Allah subhanahu wataala ya ce to sai mu canza musu baddalna makana sayyi'ati alhasanata, sai mu canza tsakanin wannan bala'i sai alkhairi ya zo musu. In kuma alkhairi ya zo musu, maimakon su imani hatta afu, shikenan sai su tafi su ci gaba da abinsu. Wa qalu masa aba alasdarra'u wasarra, ai wannan ba akan mu ba sabo, su ma alkhairi da sharri ya same su, kaza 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 kaza. Shikenan saboda haka nan a ai ba sai mun wani abu, wannan abu sunna ce ta rayuwa, ai iyayenmu ma sun samu alkhairi, iyayenmu sun samu sharri, ai babu damuwa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to idan na ƙarshen ya zo, in bala'in da halakar da su ya zo, sai mu riƙe su, fa akhaznahum baghtatan, sai bala'in Allah ya rusko masu da ita kwatsam, shine bakta, abin ya zo ba zato ba tsammani, sai abin ya riske su kwatsam, wa hum la yash'uruna, ba su taɓa tunanin haka ba, ba su zaci haka ba. Allah ya kiyaye. Ba wanda al'umman da Allah ya ce ba zai mata irin wannan azaba na bakata ba sai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka roƙa da kansu kafiran zamanin sa, suka ce wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ba wanda suka samu wannan sai al'umman manzon Allah. Suka yi gungu kafirai ba suka ce ya Allah, ya Allah, muna haɗa ka da girman ka, idan annabi Muhammad gaskiya ne ka aiko mana da ruwan azaba daga sama. Wai maimakon ya Allah in annabi Muhammad gaskiya ne ka haska mana zuciyar mu bi shi, a'a, wai Allah in annabi Muhammad da gaskiya ne ka saukar mana da ruwan azaba na gaske daga wajenka, ko ka zo mana da wani azaba mai raɗaɗi. Maimakon Allah ya musu hakan, tunda Allah ya fi kowa sanin annabi Muhammad gaskiya ne, amma kuma sai Allah ya ce annabi Muhammad gaskiya ne, amma albarkacin shi ko ba zan muku ba. Ma kana Allah yu'adhibuhum wa anta fihim. In dai akwai shi a nan cikin ku, to abin da kuke roƙon nan ba zan yi ba, ba zan ma irin na Annabi Shu'aibu ba, ya ga yadda aka halaka mutanen shi yana kallo, annabi Nuhu yana kallo, annabi Salih yana kallo, annabi Hud yana, duka suna kallo, Annabi Musa yana kallo, aka halaka Fir'auna da sauran jama'a.
Amma manzon Allah ba zai yi dai irin wannan kallon ga al'ummarsa ba. Wannan mugun ganin annabi ba zai gani ba. Ku ta kafircin ku ne, kun ci albarkacinsa shi da kuka ce din. In dai shi gaskiya ne, to gaskiya ne, amma kuma hada ku cin albarkacinsa. Amma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kar mutane su ji tsoro in manzon Allah ya tafi fa, sai Allah ya ce a amma kana Allahu liyu'adhibahum wa hum, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. In dai akwai masu istighfari suka yi saura a duniya, to shi ma irin wannan azaban ba zai zo ya gama da kowa da kowa ba. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka alkhairi. A madadin kwamitin tafsir gaba ɗaya, muna yi wa malam barka da zuwa da fatan Allah ya karɓi ibada. Ga tambayoyi kamar haka. Assalamu alaikum. Allah ya ƙara ma malam lafiya. Malam, me hukuncin wanda baya zikiri kuma yana zuwa da'irar zikirin ya taka shimfiɗa yana sane?
Na ta ɗan tambayar na gaba.
Tambaya na gaba, assalamu alaikum. Malam, ina da mata, sai wacce muke haya gida, wanda muke haya a gidan mijinta ya rasu.
Na.
Ya halasta in aure ta in zama mijin hajiya domin in samu sauƙin rayuwa? Tambaya na uku ya ce, akramakallah, kamar yadda kuka ce a karanta wa mamata suna ji, shin ya halasta wani ya je makabarta yana ma mamatan magana da sunan kwamedi wasa? Kuma in bai halasta ba, to wani kira za a yi don mutane su shiga taitayinsu?
A magana na tambaya na farko, a zikiri abu ne mai muhimmanci ƙwarai. Idan mutum ya je wajen zikiri, ba dole sai ya zikiri ba. Ya je wajen zikiri yana zama tare da masu zikiri ko baya zikirin, falalar masu zikirin za ta ɗauke shi, saboda hadisin Bukhari, hadisin Muslim, da aka tattara masu zikiri aka je aka cewa Allah, waɗannan su ne masu zikiri, gashi mun kawo maka list ɗinsu, in ji mala'iku. Sai Allah ya ce, sai suka ce amma akwai wa, sai ce Allah ya ce duka na gafarta musu. Sai ɗaya daga cikin mala'iku ce akwai wani ba Allah, shi fa ba zikirin ya kawo shi ba. Sai Allah ya ce to Allah, ni da shi ɗin da nace ne gafara ma, shi ne ma gafara asalin ta shi na fara gafara. Saboda ka hum qaumun humul qaumu la yashqa bihim jalisu. Su wasu mutane ne wanda koya mutum ko bin bashi ya je, kaga dai zai dan takura musu ne, yana bin wani bashi ya san ba inda zai same shi wani zikiri, sai ya je dako wajen zikiri ya zauna, to ba za ka fitar da shi daga cikin humul qaumu la yashqa bihim jalisu. Gashi dai ya dan takura ma mai zikiri dan ya biyo bashi, in bai da shi zai ji damuwa, amma har da haka ne yana cikin humul qaumu la yashqa bihim jalisu. Amma wanda aka ga ya taka ko ya yi wani rashin ladabi, nasiha ake masa, sai a mai nasiha da ya gyara, kila ko bai sani ba ne, kila ko ɗan ƙarancin jahilci ne ko wani abu ne haka. Allah ya datar da mu. Aure kuma mutum zai aurci duk mata wanda ba su cikin 15 ɗin nan da Allah ya haramta. حرمت عليكم الميتة، حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهاتكم وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف والمحصنات من النساء. Su 15 su ne wanda ba a aura. In ba ta a cikin ai ba laifi. In ita dai wanda yake hayin a gidansu ba ta daga cikin waɗannan, ta zai iya aurenta. Eh, babu damuwa. Kuma shi magana manufan auren wannan ya bar wa shi da Allah. Eh, shi da Allah da zuciya shi sai ya aura shi da Allah. Na'am, magana na ƙarshe shine, to ai ta makabarta ma wajen wa'azi ne. Mutum ya je ya nuna bai karɓi wa'azin da Allah ya masa ba ne, zuciyarsa ne har ta bushe ta lalace zuwa wannan haddin. Eh, Allah ya kiyaye. Eh, zuciyarsa ne ta lalace har ta kai ga manzo Allah ya ce makabarta wajen wa'azi. Ya ce da na hana ku ziyarar makabarta, amma yanzu ku ziyarci makabarta zan za ta tuna muku lahira. Sadaka in an je makabarta, addu'a sunna annabi ya koyar a yi, a musu addu'a. Mamaci in ya rasu addu'a ake masa, ba abin da yake buƙata kamar addu'a sai sadaka. Ba abu na uku kuma wani bayan wannan addu'a, sadaka shi kada mabukaci ke buƙata. Komai na kan duniya ka bari kawai ka riƙa mai sadaka kana mai addu'a. Duk sauran abin da kai baya so, ba abin da yake so. Ka gina rijiya da sunansa, sadakatul jariya yayi. Ka gina masallaci ka ba da taimako a masallaci ka ce da sunansa, duka wannan yayi.
Ka je ka masa addu'a ko a kusan makabartan ko a duk inda kake, shi kada abin da yake buƙata. Mu ci bai bukatan wani abu na uku bayan biyu. Allah ya dace da mu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وسبحانك اللهم وبحمدك.